Aljanna. Karuwa ce, amma kuma Allah ya bata aljanna dalilin shayar da wa? Shayar da kare. Wannan yake nuna maka cewa gaskiyan malaman sunna suke cewa ba a yi ma mutum hukunci da wuta ko aljanna in yana raye, har sai ya mutu. In ya mutu ma, in ya musulmi ne, har sai an je gaban Allah an ga tabbas cewa dan wutan ne. Dan komai lalacewar mutum, idan ka gan shi yana da wani alkhairi da yake da tasiri a rayuwarsa wanda kai baka sani ba, amma shi Allah ya sani. Kun bayyanta? Wanda yake nuna maka cewa duk wanda kaga ya lalace, ya shiga wani yanayi, abin da ake buƙata nasiha da addu'a. An fahimta? Nasiha dawa da addu'a, ba tozarci. Saboda mai yiwa wannan mutumin yana da wani sirri tsakaninsu da Allah, ko ba haka ba? Mutumin zai iya mutuwa a irin mummunan saban da yake, amma watakila tsakanin sirrinsu da Allah. Shi yasa idan an je sallar jana'iza akwai addu'an da ake yi: Allahumma in kana muhsinan, sai mu ce me? Fazid fi ihsanihi, wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'ati. Allah, in wannan bawan da ya mutu muke masa sallah, idan mutumin kirki ne, mai kyautatawa ne, mai kulawa ne, Allah ka ƙara masa lada kan lada. Idan kuma mutum ne wanda mai sabo ne, wanda mu ba mu sani ba, ya Allah ka kawar da kai kan sabon da ya maka. Faraka yanzu ka duba wannan zamani da muke ciki, za ka ga mutane tamkar kamar suke da wuta, suke da aljanna a hannunsu. Kai ka ɗauka cewa mutane su ne ma ubangijin da suke yin hisabi, don tun kana duniya za su fara maka hisabi. Su ne za su baka wuta, su ne za su baka aljanna. To shi ko Allah baya son shiga tsakanin shi dawa bawansa. Don wallahi akwai mutumin da kana ganin sa a zahirance zaka same shi mutum ne ya shiga cikin harka ta sabon Allah, amma da zaka je ka bincika a cikin rayuwarsa ko wani abu kuma na alkhairi wanda yana da tasiri a wajen ubangijinsa. Me yake buƙata yanzu? Ka yi mashi nasiha, Allah ya da shi kan hanya. Ko da ɗan wani ne kaga ya lalace, kar ka masa baki ka ƙara lalatar da shi. Ka yi addu'a Allah ya shirye shi, kai kuma Allah ya tsara naka. Ko ba haka ba? Ko da mutum ne kaga ya saba ba Allah, ya kauce hanya, ya zama ɗan banza, ya addu'a Allah ya dawo da shi, kai kuma Allah ya tsare ka, dan kai ma baka kafan ajabace ka ba. Da yanzu an wuce a yi dariya kan cewa ma ya lalace, an wuce wannan lokacin. Wanda kai ma da ka duba za ka ga cewa kai ma fa a gefen ka, hagun ka akwai lalatacce naka. Ba haka ba ne? To kaga me ya kamata yi? Sai a taru a gyara, a yi ta ma juna addu'a. Amma yanzu da za ka zo ka tadda wasu yaran su sun lalace, sai ka zo ka ta tsine musu, tsinannin yara marasa tarbiyya. Kai ma fa kana da wannan yara. An bayyanta? Kuma galibi abin da ka jefi yayan wasu da shi, kai ma Allah sai Allah ya jarabce ka shi mafiyinsa cikin yayanka. Amma idan kama kowa fatan alkhairi, wanda ka gan shi cikin bata, kai mishi addu'a Allah ya ganar da shi, kai kuma kai addu'a Allah ya tsare ka. Dan wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an samu wani mutum kullun in ya zo sai yana shan giya. A zamanin manzo Allah kullun sai an kawo shi an mai bulala, kullun sai an kawo shi an mai bulala. Wata rana aka kawo shi, aka zo za a mai bulala, wasu suka dinga jifan shi da takalmi, wasu suka dinga kaza, suka dinga dinga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku zama masu taimakon shedan akan dan uwanku. Haka manzo Allah ya gaya musu, kar ku zama masu taimakon shedan akan wa? Dan uwanku. To shi yasa idan mutum ya lizimci irin wannan, to yake tabbatar maka da cewa ko akan wani tafarki mutum, in dai musulmi ne, yana sallah ko yana la ilaha illallah, idan ya mutu, tsakaninka da shi neman masa gafara kawai. Ba ruwanka da cewa to ai to kai ne mai hisabi. Ai ba kai ne mai hisabi ba. Ko kuwa ai ban karanta muku hadisin da wani ya zo ya samu wani yana saba Allah, sai ce ka ji tsoron Allah ka bari, ka ji tsoron Allah ka bari. Sai ce na ji. Wata rana ya sake zuwa washe gari ya tadda shi ya ci gaba da yi, bai daina ba. Sai ce baka daina ba ko ba jiya na maka wazi na ce ka daina? To wallahi ina mai tabbatar maka Allah ba zai yafe maka ba. Take ana Allah ya ma manzo Allah wahayi ya ce waye yake cewa ba zan yafe ma bawa na ba? To na yafe mishi, kai kuma na lalata aikin ka. Ba a shiga tsakanin bawa da wa? Ubangijinsa.
To saboda haka wannan yake nuna maka cewa ko da karuwa ce ita ma tana da wa, tana da rana ko? Aka ce wai kare ma yana da rana, balle wa, balle dan adam bai tunani. Eh, kare ma yana da rana, bare dan adam bai tunani. Akwai hadisi mai namba ta 131, Annabi ya ce laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil janna. Naga wani mutum yana fantamawa a cikin aljanna. Anil musya fi shajarati qata'aha min zahri tariq, saboda wata bishiya da ya yanke ta a tsakiyar hanya. Kana tu'zil muslimin, wannan bishiyar tana cutar da musulmi, sai yanke bishiyar dan ta daina cutar da musulmi. Allah ya bashi aljanna. Annabi ya ce na gan shi yana fantamawa aljanna. Wannan yake nuna maka cewa ba lalle ba ne wai sai tilin aiki ke kai mutum aljanna. Yana nuna maka cewa ƙanƙanin aiki, kamar yadda kake ganin akwai abubuwa da yawa da yake kai mutane wuta, to haka nan ma akwai abubuwa da yawa ke kai mutane aljanna. Wani zai iya shiga aljanna da biyayyen iyayensa, tsananin bin iyayen shi zai kai shi aljanna. Wani kuma a'a, tsananin kula da sallah akan lokaci shi zai kai shi aljanna. A'a, wani shi kuma a'a, kyawun mu'amalarsa da abokansa shi zai kai shi aljanna. A'a, wani sharan masallaci zai kai shi aljanna. A'a, wani kawai idan ya zo ya ga duk wani abin da zai cutar da musulmi shi zai cire ta a hanya, shi zai kai. Wato abubuwa da yawa wanda Allah zai kai bayi aljanna da shi suna da yawa. Shi yasa ake cewa kowane alheri ya zama da hannunka a ciki, saboda baka san da wanne Allah zai amfani ya kai kawa ya kai ga aljanna da ita ba. Me yiwa ka je lahira Allah ya ce maka gashi an baka aljanna, ka ce dalilin me? A ce kawai dalilin kawai in ka zo masallaci kana ganin zare-zare ka tsince ka fitar da shi daga masallacin, dalilin wannan kawai sai a baka aljanna. Ta ce ba dalilin sallan ka ba, yawan sallan ka ba, dalilin yawan azumin ka ba, dalilin yawan zakka ba, a wannan kawai Allah ya baka aljanna da shi. Ya zaka ji inda Allah zai tashi kiyama kaga wasu dalilin me aka ba su aljanna, zaka yi mamaki. Ai mun karanta sahabin da Allah ya bashi aljanna dalilin abu ƙwaya ɗaya da kowa ya rena. Ai ba mun karanta ba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, Annabi ya ce sayatla alaikum rajulun min ahli aljanna, ga wani mutum nan zai bullo muku, mutum ne dan aljanna. Annabi ya faɗa. Kawai kowa sai yana tunanin Abubakar zai gani, wa zai gani, yana tunanin manyan manyan sahabbai zai gani. Kawai sai suka ga wani mutum kawai yana tahowa, gashi yana daga ruwa, alamun yayi alwala. Suka gan shi. To wannan me ya faru? Amma Annabi ya gaya musu me dalili ba. Annabi ya ce duk wanda yake so ya ga dan aljanna yana tafiya a doron ƙasa ya kalli wannan mutum. Wani sahabi kawai sai ya ce ka ni fa wallahi sai na gano, ya ce ni ina abubuwa da yawa, me yasa ba ce ni na aljanna ba ne? Ni sai na gano me yake yi har da aka ce shi da aljanna ne. Kawai sai je ya same shi ce a shiga ta bala da Allah kai haƙuri da Allah na zo bakunta ne. Ya ce me faru? Ya ce mun dan samu matsala ne da iyali na, kin nake son dan musu na dan musu kaura daga gida dan kwana biyu, kasan mata sai a hankali. Da Allah zan zo ka dan bani mafaka a gidanka. Ya ce ba komai, wake gudun bako, bismillah mana, ga daki na ka shiga mu riƙa kwana ma tare. Ya ce masha Allah, kaga yadda zan ga me yake yi. Ya ce kawai muka shiga daki, dare yayi, ina jira an ga ya tashi ya fara kiyamul laili. Daga kawai tun da ya kwanta wala bai tashi ba sai asuba. Bai ma kiyamul lailin. A'a, ya ce to bari mu gani kila wata kila azumi yake yi. Me yiwuwa azumi yake yi. Bari mu ga da safe, mu ga zai tashi da azumi. Kawai da safe ga an kawo karin kumallo, mai gida ya fara sa hannu ya ci ta azumin ma bai yi. A'a, sai fara tunanin ta bai kiyamul laili, baya azumi, to me yake yi? Yaga duk wani abu da ake tunanin alheri, ya ce wallahi bai komai. Ya ce bayan Allah da Allah dan zo mu tattauna mana. Sai ce me faru? Ya ce kaji baran gaya ma gaskiya, wallahi ba matsala maka samu da iyali na ba, lafiya lau. Kawai ni dai kalmar da manzo Allah ya faɗa cewa mutum ɗan aljanna zai bullo, sai na ga ka bullo, wai shi ne nake tunanin wani aiki kake, shi na zo bincike in ga wani aiki kake dai ba je ka bai. Sai na ga baka kiyamar lalle, ce wallahi ban yi, bacci na nake sha kawai, na tashi da sabon jin sallah. Sai na ga baka azumi, ce wallahi ban yi. To dan Allah me kake yi? Sai ce to lamarin da sirri ne, ni ma dai ban sani ba, amma in akwai wani abu To abu ne ƙwaya ɗaya, ya ce ba na kwana da haushin musulmi a zuciyana. Kaga wannan abu? Ba na kwana dawa da haushin musulmi a zuciyana. Tabbi. Sai wannan sahabi sai kalle shi ya ce tabbas wannan shine abin da mu kuma ba ma iyawa kenan. Abinda ya gaya mishi kenan, ya ce mu kuma abin da ba ma iyawa kenan, tabbas da shi aka baka aljanna. Wannan fa bishara aka masa tun kafin ya mutu, aka ce dan aljanna ne, saboda baya kwana da haushin musulmi. Ai kaga wannan zaka ga wani abu ne, ai just wani abu ne haka kawai, amma abu ne mai wahala ai ko? A ba na kwana da haushin musulmi, ba kwana da haushin musulmi. A ko ba haka ba, yanzu ba kwana da haushin musulmi ba, bai ai gaba ke yi. Kaji mutum yana cewa ko a lahira ba na so a haɗu da wani, ka jo ko a lahira.